الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. عن أم حبيبة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى 12 ركعة في يوم وليلة بني له بهن بيتا في الجنة. أم حبيبة أم المؤمنين radiyallahu anha take rawaito mana hadisi nan daga wajen manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi, iya cewa wanda ya yi sallah ba tare da farilla ba, ya yi sallah raka'a 12, Allah maɗaukin sarki zai bana mishi gida a aljanna. Allah maɗaukin sarki zai gina mishi gida a aljanna. To raka'a 12n nan, ƙaƙa zan yi raka'a 12? Shine raka'a huɗu kafin sallah azhar. In an yi kiran sallah, ka yi raka'a huɗu kamun ka yi sallah azhar. Kuma bayan an yi sallah azhar, mutum shi ma ya yi a nan raka'a biyu. Kuma bayan ya yi raka'a biyu bayan sallah azhar, a zo bayan magruba ma mutum ya yi raka'a biyu. Kuma bayan sallar magruba in ka yi raka'a biyu, in ka zo bayan sallar isha ma ka yi raka'a biyu. Kuma kafin sallar asuba ma ka yi raka'a biyu, sun zama raka'a 12. To wannan hadisin dai iya nuna mana falala wanda ya kiyaye wannan farillolin kamun ya yi su, ya kiyaye wannan nafilfilun da zai yi cikin lokacin sallah, ko ka ce kamun sallah zai kiyaye wannan raka'a 12. To falalar dai da take a cikin hadisin nan, Allah maɗaukin sarki zai ma sakamako ya gina ma gida a aljanna. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.